Ka ɗauki misali ɗaya, me yasa fitinar cryptocurrency ta shiga hankalin yara yau? Wannan nake so ne shari'a kai. Ba ka fitinar tana da yawa gun matasa, ƙwaya da sauransu misali. Crypto, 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 crypto. In ka ga dama, shiga shafi na bincike blog.whitebito.com, inda zamanin bincike ne, zamanin .com ya a yau. Abinda suke cewa shine, suka ce ka ɗauki misali Bitcoin, wanda Bitcoin yau duka-duka shekara 15 da ƙirƙiro shi, 2009 aka ƙirƙiro, 15. Ya ce amma abin mamaki su suke faɗa fa, ya kasance wani kuɗi ne yadda ka san kuɗau, Hausa wanda kun san kuɗau, wani ƙwaro ne a kogi mai bala'in wahalan kamu, da kayanan sai kuɓuce, kuɗau kenan, mana mai yawan kuɗewa. Waɗanda Hausa ta shige muku duhu suka ce mysterious, ba san kan wannan kuɗin ba, majhuli ne, su suka faɗa ba mu ba. Wa shahida shahidu min ahliha. Samari kun zo malam bu crypto, Bitcoin, Ethereum. Ba mu ce kar ku nemi kuɗi ba, amma ku nemi a hanya mai tsafta. Kashi 10 mafiya arziki yau da suka share wajen crypto a Najeriya duk kafirai ne, yawancin su kuma inyamurai ne, su kuke bin su ɗu. Ana sallah yaro fito da waya ba azkar, ya fara mining, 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 mining. Me kake minowa? Ayyuhal miskin. Wanda ake tuhuma da kirkiro cryptocurrency musamman Bitcoin wane ne? Satoshi Nakamoto. Ya yi kama da Abdurrahman? Ya yi kama da Dawud? Ya yi kama da Haya? Nakamoto, hal anta Nakamoti? Ba shi kadai ba, mutane guda huɗu sun ce ba mu bane, ba ruwanmu da wannan kuɗin, ba mu san da shi ba. To ai wai tsaya tukun, shi na gari na kowa, mugu sai mai shi. Me yasa suka ki kuɗin? To abin da nake so in ja hankali ƙarƙashin wannan hadisi, na zo gaba ne, ka ci amfanin ƙuruciya kafin tsufa. Ina matasanmu? Fatawar malamai gida uku ce akan Bitcoin, Ethereum, kaza kaza, wajen guda 100 suka kai yanzu nan. Mafi yawan malamai jumhur sun haramta shi, majority. Kaɗan ne suka halatta, wasu kuma sun yi tawakkufi, suka ce ba ma halattawa ba ma haramta, sun yi tawakkufi. To kuma a cikin hadisi tabbatacce wanda Ahmad Shakir Abul Ashbal ya inganta cikin muqaddimatut tafsir, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa mutum ba zai zama mai tsoron Allah ba sai ya bar abin da ko ya halatta ya bashi dan gudun fada ma haramun. Ko kuna wannan? Sai ya bashi tukun. Kar ka tafi da nisa, mai lahallari yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama menene hukum Allah fi. Haramun ne kai wani aiki sai ka san me Allah ya ce. Masu harkan Bitcoin, da Allah muna tambayar ku, kashi 99 cikin 100 kun san hukuncin Allah tukun kafin ku fara? Ba ruwansu. Jagora kuɗi, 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 kuɗi. Shi yasa malaman da kuke bada fata halal ne, ku mai da hankali, ku mai da hankali, ku karantar da mutane kaffa kaffa. Mun faɗi fatawar majalisar gangamin malamai na duniya al'itta da suke da headquarter a Qatar, sai da suka tara duk specialist ɓangaren kuɗi da komai, suka ce ku ban fatawa. Hukuncinsu shine haramun ne. Majalisar malamai ta Masar haka, ɗaya daga cikin manyan malamai na Hay'al Kibar na Saudiya, Sheikh Abdullah Mani, ya ce haramun ne. Professor Ruhaili, malami a Madina, yana limanci a masallacin ainihin Quba, sai da ya kawo hujjoji guda bakwai kan haramci. To wai me naka na sauri akai ne? Kuma dalilin su na haramta wannan abu suka ce abu ne da yawa. Farko akwai rashin alqima ath-thamaniyya wal qima as-sil'iyya wal qima al-i'timadiyya wal qima ad-damaniyya. Duk ka san waɗannan kalmomi? Ka kutsa kai saboda jahilci da zaka yi kuɗi? Kuma yana karanta da ragwanci. Mu dama yancin bulus ne. Ta Bello Badun ta faɗo ga sassa. Kwaɗayin tsiya.
Da ragwanci. Ina nomanmu, ina girtanci, ina sassaƙa, ina dukanci, ina duk mun masu gefe. Suka ce shi wannan ba kuɗi ba ne, ba shi da ƙima thamaniya, ba shi da purchasing power. Shiga kasuwar Tarauni, ka je ka ce da Allah a bani fulawa ta Bitcoin ɗaya, kawo Bitcoin ɗin. Waye gan shi? Can you touch it? Saboda haka ba za ka yi riƙa shi ba. Kuɗi ne da ke yawo a cikin iska, su ma suka ce mysterious, ba san da shi ba. To ka je ka jefa kanka, ka gama da naira, da riyal, da butut, da kwacha, da kuɗaɗen Saudiya ne cikin misali. Ya habibi, anta muslim. Duk masu kuɗin da muke da su a kan Najeriya, ka kalle su, musulminmu, ba wannan hanyar suka bi suka yi kuɗi ba, sun ci kwakwa. Kai so kake abin da ya fito shekara 15 ka zama mai kuɗi dare ɗaya. Ba a haka. Ba mu ce da kai haram ba, amma ku tsaya tukun sai ya samu goyon baya ta shari'a. To ba a kai ba, kuna son ku fi kafa ku sauri. Ya shabab, na ɗauki ɓangare ɗaya ne kawai ƙarƙashin ka ci ribar ƙuruciya kafin tsufa. Babu kima thamaniya, sannan babu kima sil'iyya, ba commodity ba ne, ba hula ba ne, ba buhun masara ba ne, sil'a kenan, commodity. Da shi ne sai ka je ka, to ba shi ba ne. Na uku, ba shi da itimadiya. Ma'anar itimadiya, a ce hukuma ta ɗauke shi a matsayin national currency ɗinta. A Najeriya menene kuɗinmu? Gaya min, duk duniya suwa suke rin abin in ban da ƙasa uku, su ma da dalilinsu. Shi ne itimadiya. Na huɗu, damaniya. In kuɗin ya lalace, gunwa za ka je? In aka turu ma kuɗi a banki, abin bai zo ba, za ka kira su. To in Bitcoin ne fa, za ka nema? Sannan suka ce yana taimaka ma ainihin money laundry, wankin kuɗi in yahoo yahoo, tunda sun san ba wanda za a kama su. To wannan a taƙaice kenan da na zo magana akan ka ci amfanin ƙuruciya kafin tsufa, ba ka ɓata lokacin ba da dalili ba. Ku riƙe noma mana, ku riƙe sassaƙa mana, ku riƙe tuƙi, gini, ga sunan da yawa, amma aksaraha. Na biyu ya ce ka ci amfanin lafiya kafin ciwo. Allahu akbar. Lokacin da kake da lafiya, yi na filfili. An ce magabata akwai wanda in ya tashi nafila sai raka 100 dare guda, raka 100, neman lahira. Irin su Shafi'i, Ramadan in ya zo suna saukan Ƙur'ani sau 60 a watan Ramadan, neman lahira. Akwai wanda duk abin da ya mallaka baya kwana a hannun shi. Suna cin amfanin ƙuruciya da kuma lafiya kafin ciwo. A lokacin da muka zo sallah yanzu, akwai ɗaruruwa yanzu haka sai dai a kwantar a tayar. Ɗan uwana Malam Abdullahi yanzu zaka yana asibiti a kwance, Allah ya ba shi lafiya. Kuma muna kira an samu lokaci a duba shi. Ɗazu muka da shi da safe, yana sai Juma'a, ban sani ko an sallamo shi ba. To akwai wanda ma kwantarwa da tayarwa sai da aka yi. Kai gashi za ka zo ka ci amfanin lafiya kafin ciwo. Na uku ya ce ka ci amfanin wadata kafin talauci. Wata za ka ji baka da shi, kuma in kana da shi ka kashe ga mai ba da shi, to za ka samu shi a ranar da shi baya amfani sai wanda ya ba da shi, kiyama an ta tsaya. Da me muke rowa ta taimaka ma addini da kuɗinmu? Yanzu ga Kirista suna mana farmaki a Kanon nan, har za a je wa'azi a Kano wai Kirista su kore mu. Bi Kano, ina masu kuɗinmu, ina masu mulki, ina malamai? Cin kashin ya kai inda ya kai. Da haka akwai gangami akan wannan matsalar gobe ana Islamic Forum, wanda suke da ruwa da tsaki kan da'awa tun daga kudanci da muka zauna, 'yan ƙungiyar MPD, Muslim Professionals in Da'awa, wanda ɗalibanmu ne, za a yi munakasha a fito da turuq lil khuruj min hadha nafaq min zuzaji min unuqi zaka mai qulu. Sannan na biyar ya ce, na huɗu, ka ci amfanin faraga Kafin shagulgula, lokacin da baka da nauyi a kanka, kai ba mijin wata bane, ci amfanin lokacin. Kai ba malam bane ake jira mambari ana jiranka. Shagulgula, yi amfani da lokacinka. Faraga kenan. Faragan nan, ko asibiti ka je, kafin likita ya ce next, kafin ka zo, to wannan jiran da kake faraga ne. Yi istighfari a lokaci. Mota kake tukawa daga nan zuwa Hadeja, Katsina, wannan tukin da karka bata wajen kallon gari, karanta Qur'ani, fill in the gap. Faraga kenan. Hatta ɗalibi da ya zauna a ɗakin jarrabawa yana jiran a kawo paper ta rubutawa kafin baturen jarrabawa ya zo, wannan jiran faraga ce. Cika da Qur'ani, istighfari, la haula, salati ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Haka rayuwar take. Duniya kwanakin ba za su jira ka ba. I wallah. To sai ce ku ci amfanin ainihin faraga kafin shagulgula. Na biyar sai ce ku ci amfanin rayuwa kafin mutuwa. Kaga hikimar, an baka daki-daki, sai kuma aka baka a dunkule. Saboda waɗannan abubuwa guda huɗu a ina ke yin su? Duk a duniyan nan ne. Maganar manzo kenan alaihi salatu wassalam. Allah ka samu dace. Ƙarshen huɗu ba kenan. Tsokaci na zan ja hankalinmu ne kan wani abu muhimmi. Ya tabbata cikin ƙasar zamanin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab. Wani mutum ya shigo gari, sai ya aikata aika aikar da ta cancanta masa a kashe shi. Zamanin Umar. Kuma da yake masa hukuncin kisa. Yace to sarkin musulmi, ni bako ne a Madina. Ka ƙyale ni in je gida in sallami iyali, in musu bankwana da duniya, in zo in tafi lahirar. Yace to ai hukuncin kisa ne, wa zai tsaya maka daman? Abu Dharr yace ana zan tsaya mai. Za ka tsaya mai garanto? Haka muke faɗa a yau, ina tsammani. Yace wallahi na yadda. Yace itla barra. Mutumin nan ya tafi garinsu, bayan kwana 3 bai dawo ba. Aka cikume Abu Dharrin, za a kai shi mashnaka, za a rataye shi. Ana cikin haka malam, sai ga mutumin ya su kwano a doki, ya ce ha ana za qad raja'at, na dawo. Dangin mamaci dan kisa yayi da Umar suna mamaki, ya ce me dawo da kai? Sai ce raja'atu hatta la yuqala innal wafa qad da'a. Na dawo dan kar a ce cika alƙawari ya lalace, shi yasa na dawo. Kuma ya san lahira zashi. Kai Abu Dharr ya ce nayi dan kar a ce mutunci ya lalace. Ƴan uwan suka ce to wallahi mun yafe dan kar a ce afuwa ta lalace. Ya Allah, ina afuwa tsakaninmu, ina karamci, ina kau da kai. Allah ka samu amfana da wannan. Tsokaci na biyu, shi kuma ya faru ne zamanin Khalifa Mu'tasim al-Abbasi. Shi abin da ya faru, wani mutum ne, Mu'tasim yana da waziri. Kana al-waziru waziran hasidan haqudan daghuna, ay sahibu daghina, yana da hasada a zuci. To sai aka yi wani malami ya shigo Baghdad a lokacin. Sai malamin ya samu fada gaban Mu'tasim. Sai waziri ya kullace shi, ya za a yi ka zo kana bako ka fi ni samun gindin zama? Sai fara kulle-kulle yadda zai cutar da shi. Wazirin nan ko malamin nan kafin ya je gun ainihin Mu'tasim sai ya bi gidan waziri ya gashe shi. Rannan sai ce wallahi ina fama da mura. Ya waziri ce mura? To ga tafarnuwa ka ci ta ishe ka. Sai dai Khalifa Mu'tasim ya ƙi jinin ya ji warin tafarnuwa a bakin mutum sai ya amai. Bai kamata ka ja masa amai cikin fada ba. In ka tafi kana magana da shi, rufe bakinka don kare ji wari. Sai ya zagaya sai je gun ainihin mamai ce to ka gani Ma'amun, ka kira malamin na yana ma raina ka, ya ce bakinka na wari, shi yasa in ya zo magana da kai Zai rufe bakin shi. Ma'amun ya cika kamar zai fashe. Haka zai min, na mutunta shi, zai gani. Mai mulki ya ce za ka gani? Ya kamata ka ga hanya ka san inda za ka tafi. Ilai kuwa malam bawan Allah miskin bai san abin da haƙulla ba, ya san makircin dare da rana ba, na miyagu masu hasada suna nan makwangara masu hasada a ko'ina kuwa. Saboda haka sai ya tafi gun Ma'amun da ya fara magana sai rufe baki. Ku aje kusa na mana ku gyara su. Da ya zo magana faghatta famahu, me za ka ce? Mamun ya ce na'am, al'ana hashasal haq. Shi haka ya ɗauke ni? To sai ya rubuta takarda ya ce hadha al-khitabu ila mufawwadi fi dawahi Baghdad, idza ja'aka hamilu hadhihi ar-risala fadrib unqahu bis-sayf. Sarakuna ne masu ƙarfin mulki, ya ce duk mai ɗauke da takardar nan in ya zo ka sauke kanshi ka kashe shi. Yana nufin malam kenan. To alhaki kwikwiyo, ka san kwikwiyo? Yaran Hausawa ba ku san kwikwiyo ba, mu mun san kwikwiyo. Kwikwiyo ɗan kare ne cakurkuri mai nace ma ubangidan shi. To haka alhaki duk abin tsiya da kai na hasada ko makirci ko sharri ko kitsa ƙarya zai bi ka. Tabbas ya bi ka. Kar ka ruɗu da lokaci. Time shall tell. Ka kiyaye. Gaskiya baka danne ta, baka isa ba. Sannan kuma mai Hausa suka sake cewa mugunta fitsarin mai fako zai dawo kanka. Alhaqqu ya'lu wal abatilu tasfulu wal haqqu an ahkamihi la yus'alu wa idza istahalat halatun wa tabaddalat fallahu azza wa jalla la yatabaddalu. Yace kullun gaskiya sama take duk yanda ka ɓoye ta, ita kuma ƙarya Allah zai wulaƙanta ta. Sai ce duk yanda duniya ta canza, kwantar da hankalinka, Allah baya canza. Ku riƙe gaskiya a ko'ina, duk girman makirci ƙyale shi, dogara ga Allah, yi haƙuri, li kulli ajalin kitab. Da yake alhaki kwikwiyo ne, shi wazirin sai ga takarda zungura ce, kai malam ina za ka? Ce sarki ne ake nace kai da Allah kawo takardar, kawo, kai baƙo ne baka san ƙauyen wannan hakimin bai. Ce a'a malam, ce da Allah kawo. To mai gidan shi ne sai bashi. Kaga wala yahiqul makru sayu illa bi ahlihi. Waziri ya karɓi takarda sai ya kai, yana zuwa hakimi ce, ah mai girma waziri, saboda bai kana takardar mutuku da ya buɗe ai sai ya ga waziri malam an cikume shi. Ya yi haka, ya ce haka za a yi. Malam suka sauke kanshi. Kwana biyu waziri bai zo fada ba, iyalai ba su gan shi ba, kuma ga malam a fada. Wai me faru ne? Malam ya ce, to ai kaji kaji abin da ya faru. Ce inna lillahi wa inna, haka yi da kai makrul laili wan nahar, me ya faru? Ya ce kaji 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 kaji. To shine Mu'tasim ya faɗi wani karin maganin da har yanzu ana maimaitawa ga mu ɗaliban Arabiya, mun san karin magana. Kun san me ya ce? Yace lillahi darul hasadi, lillahi darul hasadi ma a'dala bada'a bi sahibihi faqatala. Kai hasada madalla da ke, kin fara da mai yinki kika kuma kashe shi. Kar kai hasada kowaye, ka fi ƙarfin masa hasada kowaye. Allahn da ya bashi abin da ya bashi zai baka. Ku roƙi Allah daga falalar shi. Wannan sako ne muhimmi mu kiyaye. Sako mai kama da shi na biyu, basarake ne shi kuma cikin khalifofin baya, ya fita kilisa sai ya ga wani yaro a yashe a jikin kwata, sai ya ɗauke shi ya sanya mai suna Ahmad. Ya ce Ahmadul Yatim sunan shi kenan, Ahmad Maraya. Ahmadul Yatim ya taso a gidan wannan basarakin har ya isa aure.
Ya ce, "Ahmad, shiga can ciki ka ɗauka min ainihin wani abu da namun ce ko menene." Ahmad na shiga sai ga wata yarinya kuyanga baliga, wani yaro a gidan yana alfasha da ita. A'udhu billah. Yazni biha. A'udhu billah. Da ta fahimci ya gane me take yi, sai ta yi kan Ahmadul Yatim. Farawadathu an nafsihi. Yayi da ita. Sai ce, "A'udhu billahi, ma'azallah." Kamar dai annabi wa Yusuf. Da ta ga ba za ta fita ba, inna kaida kunna azim. Sai ta garzaya gun ainihin khalifa, ta faɗi tana kuka. "Allah taimake ka, Ahmad al-Yatim ya nemi zina da ni." Yace, "Yaron da na tayar, na girmar da shi." Shi ma sai fusata. Ya rubuta takarda kamar da kisar baya, in mai wannan takardar ku kashe shi. Zai kai takardar sai ya gamu da ainihin 'yan fada fadawan suna hira, daga ciki har da wannan bayin, har da yaron. "Ina za ka, Amare?" Ce, "Zan kai saƙon saki da Allah ka tsaya, muna da wata matsala, ka warware mana ita." Sai ce, "A'a." Suka ce, "Da Allah ka kawo takardar." Abawa ne ya kai takardar, shi wanda ya aika aika ɗin. Alhaki kwikwiyo, mugunta fitsarin fako, sai dawo kan shi. Kuma sannan sai ce, "Idza qataltumuhu fa'atuni bi ra'sihi, ku kawo min kanshi in gani." Aka kashe ainihin shi wannan yaron, Ahmad ya tsira. Aka zo da kai, ce, "Wannan ai ba kan Ahmad ba ne. Me ya faru, Ahmad?" Shi ma mai bayani. Duk dai kaga sako ɗaya ne. Allah ka tsare mu da sharri da makirci da mugunta da keta da hasada. Ka tsare mu da duk abin da zai nisanta da mu ga mahaliccinmu. Allahumma sallimna min al-uyub warzuqna at-ta'ata kama ya rabbal alamin. Nas'aluka Allahumma imanan sadiqa wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a ya arhamar rahimin. Ya Allah, ka ba mu zama lafiya a Kano. Allah, ka zo da mu lafiya, ka kaɗe mana fitina ya rabbal alamin. Ka taimaki shugabanninmu kan aikata aikin alkhairi, ka kare su daga kowane irin sharri, ka tsara malamanmu daga kowane irin sharri da makirci. Ya Allah, arzikinmu ka dawo mana da shi ya rabbal alamin. Tattalin arzikinmu ka haɓaka mana shi ya Allah. Damina mai zuwa ta zo, ya Allah, ka sanya mata albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.